To, sunana Muhammad Babandede, ni ne shugaban rukunin kamfanoni na Muhasa, amma ni tsohon shugaban shiga da fice ne ta immigration ta Najeriya. To daga ritaya shekara 2 kuma gashi na zama ɗan jarida. Magana ta farko gaskiya, kamar yadda ƙasashen ɓangaren West Africa na under ECOWAS, ƙarƙashin ECOWAS, yawanci ƙasashen suna da fasfo na ƙetare iyaka wanda kawai littafi ne da hoton mutum. To a lokacin da iyayenmu suka yi wannan abun, shugabanninmu na da can, babu harkar tsaro. To yanzu tsaro ya zo, aka ce to a mai da shi kati guda ɗaya, biometric card guda ɗaya, wanda za a dinga shafawa yana ɗaukar record, ba sai ana bugawa ba saboda kar shi ya cika. To wallahi na yi baƙin ciki, na yi ƙoƙari, but amma 'yan siyasa shugabanni sun ɗau abin kasuwanci sun hana a yi. A gaskiya na so na tabbata cewa wannan kati ya fito wanda maimakon passport. To wannan gaskiya na ɗaya cikin abin da ban samu na yi ba, kuma ina jin ciwon abin. Na biyu, abin da ya bani ciwo na ban samu na kammala Regional Academy for Migration ba. Akwai wata makaranta da na ƙirƙiro ta, har an yi littafinta, wato curriculum ɗinta, har an bani fili, har ma an ɗan fara aiki a Kebbi. Regional Academy shine wanda za mu muna aikin iyakar boda, mu da mutanen Niger, mu da mutanen Benin, mu da mutanen Cameroon. Ya kamata a ce muna yin wata makaranta wanda zai haɗa kan ma'aikatan boda saboda a samu fahimtar juna. Manya da manya za su san juna, aiki zai sauƙi. Don haka na kafa wannan makaranta, amma bai samu dama na gama ta ba. Wannan abu yana damuna, ina fatan wanda suka karɓa daga bayana za su ci gaba da kafa ta. Na uku, abu da ban ji daɗi ba, ban gama ba kafin na tafi, wato na so in tabbata abin ya yi kyau, shine na tabbata cewa na kafa, na gama asibiti. Ma'aikata na suna cikin damuwa a headquarter, musamman in suna rashin lafiya, za ka sun tafi Air Force ko sun tafi gari rashin lafiya. Saboda haka na samu izini aka fara gina asibiti wanda ma'aikata za su dinga zuwa suna kula da shi. Wannan asibitin da niyya ta har ma mutane daga wata jiha za su zo su wannan makarantar a asibitin ɗin, amma ban iya gama shi ba. Allah ya hanna gama lokacin aiki na. Na huɗu, na so a ƙaddamar ana yi, na ƙaddamar da wani fasfo, shi kuma sunansa Emergency Travel Certificate. Shi ma fasfo ne, amma fasfo ne mai kawai na dawowa, ba inda za ka tafi da shi sai dai ka dawo gida. Ba za a yadda ka ɗau fasfo ɗin daga Jamus ka tafi Faransa ba, a'a. Sunanta Emergency Travel Document, wanda kawai za ka dawo da shi gida. Na gan shi a embassy na Amurka, kuma na yi sha'awarsa, na koya, har ma an buga littafin, har ma an ƙaddamar da shi, amma ba a fara aiki da shi ba, na bar aiki. Wannan abu ya bani ciwo da bayan na tafi kuma ba a ci gaba da aikinsa ba. Da gaske abu na ƙarshe wanda ni ina ganin wanda ban samu dama na kammala ba, shine na tabbatar da cewa na kafa tsakani international cooperation da border. Ina son gaya maka lokacin ni na fara a ECOWAS, na ƙara meeting na shugabanni na shiga da fice ta West Africa, wanda bayan na tafi ECOWAS ta ƙaddamar ana yi. Ban abin da ya bani ciwo, ban ga ya fara aiki ba, sai a zo a sha shayi yanzu. Shugabanni kowace shekara sai zo su sha shayi, su tattauna, su tafi, amma ba a yin cooperation din.